Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa sukan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin labaran dukkan wani abu da ke zagaye da ku, birni da ƙauyuka, kai da ma na ƙasashen waje, da kuma dukkan wasu abubuwa da za su nishaɗantar da ku. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, Hantsi Top TV, taku ce. Wai shin me zai faru a cikin shirin Labarina mai dogon zango da ake gudanarwa? Ina ma'abota kallon wannan shiri? Kun san me zai faru a shiri na gaba? Wasu dai na cewa shi dai Al'amin ya kasance mai kuɗi ne, kawai ya ɓoye ne domin samun mace ta gari. Wasu kuma na cewa a'a, Al'amin ba mai kuɗi ba ne, talaka ne kamar kowa, kamar yadda aka nuna a ciki. Kawai dai Allah ya ba shi ladan haƙurin da ya yi ne. Wasu kuma sukan ce a'a, Faruk ne ya siya mai wannan gida da ake mamakin ya aka yi aka kawo amaryarsa ciki. Wasu kuma suna cewa wannan ya zo daga hukumarsu ne. To shi kenan, ko ma dai mene ne, ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai tarin albarka domin son sanin dukkan wani motsi da yake giftawa a tsakaninku. Mun gode da ziyartar wannan tasha. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora zafafan shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.